Salamu alaikum mutanen Kannywood, ko kuma in ce mutanen duniya gabaki ɗaya. But musamman Yaya Tijjani Asase, wannan saƙon ko in ce wannan tambayar taka ce. Kowa ya san ya san cewa Zainab Indomie ba mai fitowa ta yi magana bane a social media. Amma yau na ji abin da ba a bani wani option ba da ya rage, dole sai na yi magana. Saboda ban taɓa jin abin da ya ɗaure min kai ba a duniya irin wannan. Yaya Tijjani Asase, kai ne yau na ji kana faɗan cewa Adamu ya Ado ba shi da adalci? Kai ne yau na ji kana faɗan cewa Yaya Ado yana cinye hakkin ma'aikata idan an yi mai aiki? Gaskiyar cewa ina nisantan industry ba zai taɓa canza gaskiyan cewa memory na ban yi losing ɗin shi ba. Ko me ya taɓa faruwa a rayuwata a lokacin da nake fully engaged da masana'antar, yana nan a kaina. Bari in tuna maka wasu abubuwa da suka faru. Da kwai lokacin da za mu yi shooting ɗin Balarabe na Balaraba. A Adon Gari, Adon Gari. Zan zo daga Lafiya. Na gama shooting ɗin Lafiya, dare yayi. Dama normally, as usual, an san ni I was very unserious. Eh, sai ban zo location ɗin da wuri ba. A ranar ya kamata a fara aiki, ban iso garin Kaduna ba sai ƙarfe 1 na dare. A hakan dalili ma da yasa na taso a daren, kai ne da su Baba Falalu kuka kira ni. Kuka ce kuka dinga mun faɗa, kuna cewa ashe ban san mahimmancin mai ƙaunata ba. Kuka yi mun faɗa da kuka tunasar da ni irin kyautatawar a Ya Ado da bai kamata in bari yayi asara ba. Duk da ba intentionally bane na so in sa shi asara. Ba na mantawa, kai ne ka zaunar da ni da na dawo, da na zo Kaduna washe gari. A shegari a set. Ni da Ya Ado kawai muna ɗan magana sama sama dan yana fushi da ni. Ka kira ni kake gaya min, kake cewa ranka ta kaf Kannywood ba a taɓa yin ɗan halak irin shi ba. Ba za a taɓa yi ba. Ka ce daga tun sanda ka fara fim har yau, a lokacin har a lokacin da kake min magana, ka ce babu ɗan kake cewa kuma maganan da kai na cewa da duk duniya mahaifinka da mahaifiyarka babu jarumi a Kannywood da suka taɓa so irin Yaya Ado. Kaga ai kai ma ka sani kuma ka gaya min dalilin da suke son shi saboda kyautata wanda yake maka ne da kuma ke halinsa da suka sani mai kyau, wanda kai ne kake gaya ka gaya musu, tunda ba fin shi suke ba. Tunda ni ma da nake masana'antar ka gaya mun, ka ko kai ka gaya musu halinsa mai kyau, dalilin da yasa suke son sa, suka so shi kenan. Amma rana irin ta yau ta zo da zaka ce baba ya Ado, Yaya Ado wai baya biyan ma'aikatansa. Haba, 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 haba! Ai ana barin wani halak ɗin dan kunya. Akwai ma wani incident ɗin da ba zan taɓa mantawa ba. Ya Tijjani, kai ma zaka tuna. Na manta shooting ɗin wane ne lokacin Abba Tahir Abba, lokacin bayan ka san da farko ba kai kake managing ɗina kai da Ya Ado ba duka, ni da Ya Ado duka. Lokacin sai Abba Tahir ya dawo managing ɗina saboda ciwon kaina yayi yawa, Ya Ado shi ma ba tayan baya ba. Zan yi ma wasu mutane aiki. To ba Abba Tahir ne ya karɓa aikin da agreement da komai. Sai ban iso shooting, ban iso set ɗin da wuri ba. Na yi skipping date ɗin. Na zaci washe gari ne, ashe a ranan ne, ashe a ranan ne. Ban iso da wuri ba, ban iso da wuri ba. Na isa Kaduna da yamma, 6 ta wuce. Producers ɗin sun so su ci ma Abba Tahir mutunci, har suka ce za su kawo mishi 'yan sanda. Ina isa Magadishu, studio Ya Ado, duk ana tsatsai, ana tsatsaye a gurin da fans a cike. Ya Ado ya ce Abba Tahir yana zaune a gefe yayi shiru yana jiran ikon Allah dan bai zaci na taso ba. Aka ganni na zo, ina shigowa gurin, ina zuwa gun Ya Ado, ya ce min in je in ba mu Abba Tahir haƙuri. A gaban 'yan kallo da kowa na durƙusa na ba mu Abba Tahir haƙuri. Tun da nake a duniya ban taɓa raina wani a masana'antar Kannywood ba, kuma ba wai ban taɓa samun daman da idan ɗabi'ata ba ce zan yi haka. Amma kafin in zama komai ba komai ba ce ni. Sannan kuma ni kafin ma a san daɗi na, wahala ta kuka sani. Wahala ta Ya Ado ya sani kafin a ya san daɗi na. Sannan a lokacin da ya san wahalar tawa, ku kuke tare da shi, kaga ku tare kuka sai kaga dukanku ban taɓa ba a taɓa yin lokacin da na taɓa ganin cewa na kai matsayin da zan taɓa kaskantar da ku ba. Ko da kuke managing ɗina, ku ne kuke managing ɗina, amma kaga dai ai ni nike biyan tunda ai wanda ke manager, wanda ake managing shi yake biyan manager ko? Amma still a matsayin nan naku Na iyayen gidana da shi nike amfani da shi, ba a matsayina na wacce nake biya ai managing ɗina ba. Menene dalili? Yaya Ado, kun san irin uku da yake, kun ma sani ai, kun sani. Saboda ko shi ban taɓa gani ya taɓa nuna, ya taɓa amfani da daman cewan shi ne heart of the entire crew ba. Haba, haba, me zai yi? Mutum kamar Adam A. Zango ya zauna sai abin da kuka ce yayi zai yi, sai aikin producer da kuka ce yayi. Producer, ko ku kuke da matsala da shi ma, idan kuka ce, idan ku kuke da matsala da shi, dama ya Ado ba zai karɓi aikin shi. Ko me ku ne Yaya Ado, ku ne Yaya Ado. Duk abin da Yaya Ado yayi a wannan lokacin kun san da shi. Ba abin da ya Ado zai da zamana bai ba ku sani ba. Ba Abba Tahir, ka ga idan ka fito ka faɗi wannan, so indirectly kana faɗa wa duniya cewa ne kamar a lokacin ba ku ɗora shi a hanyar da ya kamata ku ɗora ba. Wanda kuma ni ban ba wai haka ba, ba wai hakan nake tunani ba. Amma kalmar da kake faɗa haka take faɗa wa duniya. Idan har duniyar ta san a lokacin ku ne kuke managing ɗin shi, to kenan hakan yana nufin ku ne ba ku ɗora shi a hanyar da ya kamata ba. Sannan kuma dan ya Ado ya ce ba shi ba ku, baya ba shi ba ku, haba, haba, ba ya Sase, haba ya Sase. Ku ne fa za ku shigo fa ku tuntuma ma ya Ado ashar. Ku ce bai kyauta ba. Yayi abu kaza bai yi daidai ba. Yau ku ne za ku fito ku tona muku, ba ma tonan asiri ba ne wannan. Eh, faɗan abin da ba haka ba ne. Saboda idan har aka ce kai ina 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 gaskiya, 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 life no balance, life no balance, life no balance. This is the last thing I expect. A yi haƙuri, ni dai I don't mean to disrespect anybody, but I just stated the fact. Gaskiyar kenan da na sani, wanda idan har ƙarya ne, Abba ya Sase, Abba Tahir, Baba Falalu, dukkan ku kun san a wannan lokacin dai duk abin da na faɗa ɗin nan babu ɗaya da yake ciki wanda ba gaskiya ba. Ashe kuwa babu adalci a wannan shaida.
Jarumi Adamu, halin kowa da kai da ɗanka ma da ƙaninka da yayanka ba zai zama halin ku ɗaya ba, zuciyarku ba ɗaya ba. Duk wanda suka fito suna faɗa me aka ce Adamu mutumin kirki ne, Adamu yana da kirki. Amma magana ta cewa daman Adamu ya ce yana jiran wai wanda ya kyautata masa, wanda ya kyautata ma ya fito ya kare shi, ya bata lokacin shi. To in dai na sa ran wannan daman ai a kowane ɓangare ne, kada ya ce wai ko ya industry ko Kannywood ne, kowane ɓangare ne daman magana ma ka ce wai ka kyautata ma wani dan ya zo kana tsammanin ya zo ya taimake ko kuma an taɓa kai zai kare ka, wannan abin yana da wahala a kowane ɓangare, ba wai iya ɓangaren Kannywood ba ne. Ni na ganin idan Adamu ya ce wai yana jiran waɗanda ya taimaka sai sun zo sun kare shi ko sai sun masa wani abu, ka gane, to ina ganin gaskiya na ɓata lokacin shi ne. Ba wai iya ɓangaren mu ba ne na harkar fim ko Kannywood ko mawaka wannan abin yake. Duk inda aka ce wa da wani da wani da wani da wani da wani ya ka da wani ka taimaka, to ka sa ranka kawai ka musu wannan abin dan Allah. Saboda tunda ka musu dan Allah baka tsammanin masu wanda ya zo yi maka, alhamdulillah kawai ya zo maka, wanda bai yi maka ba daman ba ma ka sare azumi ba. Kuma wannan kanta sa idan ka samu wata damar da ka taimaka masa din, ka ba ka taimaka masa ba. Inda zai ce sai ya jira wani ya zo ya taimake shi a wannan gabar ko ya kare shi ko wani abu, wallahi wannan ina ganin da wuya ta samu. Kuma ni duk da dai daman abokin shawara ta ne kuma mutum na ne ko ya san da shi, an da na san da yawa mutane suna ba shi shawara akan duk abin da ya same shi ya daga gunti abin shi a ya aikata a jikin shi. Shi makiyin ka duk lokacin da ya ga ya fuskanci yadda ake bata maka rai ma, to a lokacin zai tono abin. Duk lokacin da ya so ya bata maka rai shi zai tono. Ina ganin maganar Adamu ya fito yana maganar wai da mai aka ce akan matan shi ko akan duk wannan abin da ya wuce ya wuce. Rayuwarka da matanka akwai abin da kai kanka duk abin da zaka faɗa ba za ka iya faɗa shi ba, wanda rayuwa ce kuka tsakaninka da ita, wanda matan nan suna da 'ya'ya kuma 'ya'yan nan 'ya'yanka ne ka gazgata. To duk abin da kai kamar ko dai ka musu ko kuma ka kanka ne. To ni na ganin wannan duk wanda zai bata, duk wanda zai kunna ka ko zai bata maka rai ko zai faɗi wani abu wanda bata maka rai, bai kamata wannan abin ya dawo ko ya dawo cikin family ɗinka ko cikin iyalin ko kuma gidanka ba. Dole akan wannan, dole ne wannan ya kamata wannan dole kai haƙuri da shi. Duk abin da za a maka na cikin gida ne a yi shi a cikin gida, idan na waje ne sai a fita a yi waje. Akwai abin da ba wanda zai hana ka, kana da right ka zo ka faɗa, halin kowa daban kamar yadda na faɗa. Amma dai akwai abin da idan an zo dole ne wannan ya cancanta ka zo ka faɗa, ka ce wannan ba a kyauta maka ba. Amma duk magana cikin gida, duk wanda zai baka shawara in yana ƙaunar ka zai ce maka kar kai sharing din issue din cikin gida da wani na waje, bare kuma harkar media. To ka san ba kowa zai fito ya ga maka gaskiya ƙarara ba. Ne aka ce akwai wani malami da ya fito kirkiri gaba ɗaya ya mu duka, Wajen mutum 200,000 ko 250, industry gaba ɗaya Kannywood ɗin, ya ce gaba ɗaya mu yan wuta ne. Kaga wannan ya kamata a ce, ka gani, martani ne wannan mutum ya kamata a ce a fita ne aka mai da martani. Akwai ƴaƴanmu, akwai jikokinmu, amma gaba ɗaya ya ce duk wanda yake wani Kannywood ko mawaki ko ɗan fim ko me, in dai kana Kannywood, ɗan wuta ne kai.
Salamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sunana Bello Ibrahim Billy O. Ni ma na fito ne yau in ba Adamu haƙuri, saboda gaskiya mutane da yawa sun mun waya, da manyan mutane, masoya da ƴan uwa ma da abokan arziki. Amma a yi haƙuri, sun kasu kashi biyu. Wasu cewa suke, to ba ga irin ta nan ba, kai ne mai gidan shi amma bai taɓa maka komai ba, ga abin da ya same shi, to kaga wasu murna suke. Wasu kuma cewa suke yi, wane ka fito ka ba shi haƙuri, zai ƙara samun sanyi a zuciyarsa. Adamu, kai haƙuri da wannan abu da ya same ka, in ma depression din ne, in ma waye. Ni when I saw the video for the first time, gaskiya I was very shocked. I was like irin, what's going on? Nake tunani, nake to me yake faruwa da Adamu? Ni kuma lokacin da naga bidiyon, gaskiya I could see the depression via his eyes, wato through his eyes. Na san Adamu is depressed, amma zai wuce. Wallahi Adamu sai ya wuce. Ka yi haƙuri. A masu ce min kamar ni baka taɓa mun komai ba, komai arzikinka ne, ba dole ba ne kamun. Adamu bai taɓa mun komai ba, na faɗa don su ji kuma amma maimaita, shi ma ya sani ba dole ya mun ba, arzikinsa ne, ba nawa ba ne. Ni dai mai gidansa ne, ya babba mutane motoci, ya saya wasu gidaje, ya musu. Ni ba abin da ya mun. So duk abin da Adamu bai mun ba, ni Allah ya mun. Me ne ke nema? Na yi haji sama da shekara 25 ko zuwa baya. Allah ya man wadata, ina da gidan kaina, alhamdulillah, masha Allah. To me ne ke nema? Ina da aiki, ba abin da nake nema. Na gama da bangaren su. Masoya kuma su cewa to Adamu naka ne. Adamu, wallahi wallahi ni masoyinka ne, amma ban sana taba tambaya na kaina nace, what have I done to this guy? I don't know. Adamu don't me baya mun waya. Kamar yadda Damusa ya faɗa, Adamu mutumin kirki ne, amma ya yada na jikinsa. Kila suna da laifi, Allahu ya alamu. Kila Adamu ne yake da laifi, Allahu ya alamu. Duniya ta yi ca tana baka hakuri. Billy O da kansa ya ce ka yi hakuri, duk makiyin kan Allah ya da ba abin da zai yi da kai tunda kana bin mahaifiyarka. Duk wanda ya bi iyaye, wala me sirrin mu ne, mu iyaye muka ba mu da komai, amma mun bi iyaye, wallahi bayan da za ka yi da mu. Adamu, use absence to increase respect and honor. Ka gane wannan. Maybe za ka yi neman 14 Laws of Power by Robert Greene. Robert Greene says, the more attention you pay an enemy, the stronger you make him. Sai ka gane. So you better, me zan ce ne, you have something that keeps you company, ko salati, azkar da sauransu zai taimaka maka. Ayi hakuri Adamu, ayi hakuri, ayi hakuri, ayi hakuri. Akwai mutanen da da yawa za su more ka, kai ba za ka more su, haka rayuwa take. Amma ba komai, tunda Allah ya mana arziki, mu ma muna da shi, ba komai, amma ayi hakuri.